Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa ta daidai wannan lokaci mai albarka. Amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku sani yan uwa, shi fa taimako ya kamata a ce kowa yana taimako, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin sa mai albarka ya cewa mu guji wuta ko da tsagin dabino ne. Wani abu ne ke faruwa a cikin masana'antar Kano, dama ana masu kallon mutanen banza, amma kuma a ce har a cikin masana'antar ku akwai wani wanda zai rashin lafiya yana buƙatar 70,000 zai je a mai scanning a gano mai maki damun shi, amma a ce a cikin masana'antar Kannywood an kasa samun wanda ya ɗauki ₦70,000 ya ɗauka ya bashi, kama da kan Ali Nuhu, Adam A Zango, Lawan Ahmad Abali, kowanne ya je wajen shi, amma kuma ɗan taimakon da ya mai bai kama kaya karya ba. Menene abin da yake faruwa ne? Menene abin da ya sa masana'antar Kannywood ba sa taimako ne? Dama ana kallon sana'ar sa matsayin ma haramun, domin ana kallon matsayin fim haramun ne ba komai ba, kuma sannan suna aikata laifuka, kuma sannan suna zagin manyan malamai, amma kuma duk da haka a ce dan cikin ku ba shi lafiya kun kasa taimakon shi. Da an samu ku wani ɗan ƙaramin bidiyon mu kalla tare da ku mu ga abin da Aminu Jeton ya faɗa, domin shi ne suka haɗu da wannan bawan Allah kuma sannan ya gaya mai duk abin da ke damunsa. Sunan wannan bawan Allah Malam Lawan, wato wani ɗan gajere ne a cikin masana'antar Kannywood wanda ake yin fina-finai shi. Na san mutane da yawa sun san shi, amma mu kalli wannan bidiyon tare da ku.
Da asin ya ji labari ya sa aka ɗauko shi aka kawo shi wajen Adamu a hotel aka zube shi. Adamu yadda ya gansa a kwance dinga kuka, ya ce min har kuka Adamu ya da ido da ya ga yanayin da yake. Da ya tayi tafiya wai ya bashi 20,000, shine yake mun murna. Wai Adamu ya bashi 20,000. Mutumin da kafofin suka daina aiki, dan sana'a ku. Kun yi suna a duniya, ana ganin kun fi ƙarfin miliyoyi, ka bashi 20,000, ni abin alfahari ne. A 'yan fim na duniya kaf ya ce mu mutane biyu ne suka fi kowa taimakon shi. Tijjani Gandu bai taba zuwa gida duba shi ba, amma yana dan mai aiken 5,000, 10,000 in an dan yi wata ɗaya, wata biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ku fa ya je wajen Adam ya Zango amma ya ɗauki 20,000 ya ɗauka ya bashi. Menene abin da 20,000 za ta yi mai? 20,000 ba ta yi magani ba, domin sha ce abin da ma ke so aka ce scanning ɗin da za a mai, amma gano menene abin da ke damun shi sai an kashe ₦70,000. Amma kuma Adam ya Zango ya ɗauki 20,000 ya bashi, ya ji gun Ali Nuhu shi ma dai shiru, ya kira Abala ba. Gaba ɗaya mai cewa masana'antar Kano masana'anta ce wadda kawai da ce a mata ne ta sun taimaka musu, amma saboda shi yana da nakasa, sau Allah ya ce shi haka, kuma da rashin lafiya ta same shi, duk da fim ɗin ma ba ya sa shi suke ba, sa shi ne kawai domin su samu kuɗi da shi, kuma sa'an nan mutane su jariya da kallon shi, amma kuma ba wai taimakon suke ba, domin ba ni kuɗi suke ba shi mai yawa ba. Amma kuma a ce wannan bawan Allah ya haɗa cikin wata larura, a ce kaf masana'antar Kano a kara samun wanda zai ɗau nauyinsa gaba ɗaya da rashin lafiyarsa da komai nashi har Allah ya sa samu ya warke. A cikin masana'antar Kano akwai masu kuɗi fa sosai, kama daga Ali Nuhu, Adam A Zango, ana musu kallon masu kuɗi, amma kuma duk da haka akwai wasu suna nan a ɓoye wanda kuɗinsu ba kowa suna kuɗi ba. Amma wannan bidiyo mu haɗa farto ku ji suwaye suka taimaka mai, kuma sa'an nan suwaye suke shirin su taimaka mai kuma.